Kabewar kan kabari, Episode 3. A'udhu billahi minash shaiɗanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda sai kawai ta yi lu za ta faɗi. Da sauri Prince Khalid ya tare ta, ta faɗa kan ƙirjinsa. Nan muka tsaya, yanzu za mu ci gaba. Wata irin zufa ce ke tsatstsafowa daga goshin Marwa. Zahiri za ka ɗauka barci take, amma a baɗini a farke take, amma mai haɗi da fitar da hayyaci, don ba komai take fahimta ba. Prince Khalid ya goge mata zufa a karo na ba adadi, kafin ya dubi mahaifiyarsa, ya ce, "Amma, kin ga fa kamar idonta ya juye, babu baƙi sai fari." Cikin son kwantar masa da hankali, Amma ta ce, "Barci ne take, da yawan mutane za ka same su ido buɗe, kamar ita dai a yanzu." Prince Khalid ya sauke goron numfashi, yana jin mamakin faɗuwar Marwa har yanzu bai fita daga zuciyarsa ba. Gefen fuskarta ya shafa, yana mai wangale bakinsa mai ɗauke da haƙori ƙwaya ɗaya tal. Harshensa ya zuro mai kama da macijiya, ya saka a kunnenta yana zuba mata yawunsa. Ido ta rintse, jin wata irin azaba na dirar mata a kunne, yana shigar mata har cikin ƙwaƙwalwarta. Ihu ta fara yi, amma alamu sun nuna sam babu mai jinta. Don kuwa Prince Khalid da ke tsaye a kanta bai nuna alamar ya fahimci halin da take ciki ba, balle kuma wasu jama'a da ke can waje. Tsawon lokaci kafin ya zare harshensa daga cikin kunnenta, wanda kuma ya yi daidai da ɓacewar halittar. Atishawa ta yi kafin ta miƙe zaune. "Kin tashi?" Ita ce tambayar da Prince Khalid ya yi mata. Kai kawai ta gyaɗa, tana jin wuyanta ya ƙage, ga wani irin sarawa da kanta yake yi mata. Amma ta yi murmushi, ta ce, "Barka da zuwa, Gimbiya." Da sauri Marwa ta dafa kai, jin muryar ta ruɓanya gida biyu, inda ta ji wata ta ce, "Ki fita daga harkar Prince Khalid." Kai ta ɗago ta dubi Amma, wacce a zahiri murmushi ke kan fuskarta, amma a wajen Marwa wata fuska take gani kamar dodanniya. Da sauri ta sunna kai, zuciyarta na harbawa. Prince Khalid ne ya ce, "Amma, ina ga surukar nan taki har yanzu bata warware daga sumewar da ta yi ba." Suma? Marwa ta maimaita kalmar cikin ranta. Tsinkayo muryar Amma ta yi tana cewa, "Ƙila turaren nan da na saka ne ya juya mata kai. Ka san haka kwanaki ya sumar da jakadiya." Prince Khalid ya kai dubansa ga Marwa, wacce ta sunna kai, sannan ya ce, "To in haka ne ku Amma, ya kamata ki bar kunna sa, don kar ya zo ya hana surukarki shigowa nan sashen." Da sauri Amma ta ce, "Wanne shigowa kuma? Ai ta shigo kenan, daga yau nan sashen za ta ci gaba da zama." Cike da firgici Marwa ta ɗago ta kalli Amma. Wata uwar harara ta aika mata, babu shiri ta mayar da kanta yadda yake, wato ƙasa. Ɓangaren Yarima kuwa ba ƙaramin jin zafin bugun da Prince Khalid ya yi masa ya ji ba. Dauriya ya aro ya fice, direct sashensa ya nufa, zarya ya fara yana tunanin mafita don sam bai so sarki ya san maganar. Wani murmushin mugunta ya yi bayan ya hango hanyar ɓullewa ta har abada wacce zai yanke farin cikin Prince Khalid gabaki ɗaya. Toilet ya shiga ya yi wanka, kayan shan iska ya saka. Bayan ya fito, kafin ya ɗauki waya ya kira wata lamba. "A kawo min ita," kawai ya faɗa bayan an ɗaga kiran. Babu jimawa Jakadiya ta shigo, yayin da a bayanta matar mutumin nan wanda Yarima ya yi musu shari'a ke take mata baya. Ranka shi daɗe, ga ta nan an kawo, an yi komi kamar yadda ka buƙata. Fatan komai ya yi daidai yadda kake so? Jakadiya ta tambaya tana wani yin ƙasa da kai kamar tantabarar da hauka ta kama ta. Tun daga kan ƙafafunta wanda suka sha jan lallen Hausa ya fara bi da ido har izuwa fuskarta wanda aka yi wa simple kwalliya. Kai ya fara gyaɗawa kamar wani ƙadangare kafin ya yi wa Jakadiya alamu da ido da ta fita. Fitar Jakadiya ke da wuya, Yarima ya miƙa wa Karime hannu alamun ta taho. Jikinta ne ya fara rawa duk da cewa tun kafin ta shigo an yi mata bayanin komi. Madarumfa, kwale-kwale wato jirgin ruwa, ya gyara zama kafin mutane su fara shiga. Shi kuwa gefe ya koma yana kallon wata Bafulatana da ta kasa shiga saboda tsabar tsoro. Ya gyara tsayuwa yana ƙara kallon ikon Allah, yadda Bafulatanar nan take shiga cikin jirgin sai ta zauna sai kuma ta fito tana zara ido. Murmushi ya yi a zuciyarsa ya ce, ashe da gaske ne da aka ce Fulani sokaye ne. Yanzu meye a cikin jirgin ruwa da wannan take jin tsoro haka? Maganar waɗanda suke tare da ita ne ta kaɗa zancen zucin Amadi. Fatima, ki shigo ki zauna, kin ga saura mutum biyu kawai jirgin ya cika. Kuma kin ga wasu in suka zo shikenan tafiya za mu yi mu bar ki a nan. Lauriya ke faɗa yayin da sauran suke kallon wacce ake kira da Fatima. Suna masu haɗin baki wajen cewa ki shigo don Allah. Fatima ta maƙe kafaɗa ta ce aradun Allah ba zan shiga ba. Wannan ai mun yi mashi yawa, sai ya nutse da mu cikin ruwan. Dariya Amadi ya ɓarke da ita, ya ce halan daga ƙauye kike. Fatima ta waigo bayanta tana mai dubansa wanda shi ɗin ma ita yake kallo. Daga ƙarƙashin ƙasa nake, ta ba shi amsa cikin jin haushi kafin ta daure ta shiga. Amadi ya kalli Fatima bayan ta shiga cikin jirgin. Ya ji zafin maganar da ta gaya masa, amma bai husata ba. Sai ma cewa ya yi, to madalla zan tabbatar. Yana gama faɗa shi ma ya shiga jirgin yana mai tsoma muciyar da suke tuƙi da ita cikin ruwa. A sannu suka fara tafiya cikin tafkeken tafkin. Ba ka jin komai sai kukan tsuntsaye da ƙwari. Iska mai haɗe da sanyi da ƙamshin ruwa sai kaɗawa take. Sun zo daidai tsakiya, Fatima ta ji tamkar ana yafito ta. Cike da tsoro ta buɗe idonta, wanda tun da suka fara tafiya ta rufe sa. Ai kuwa kamar walƙiya haka ta ga wani abu wul ta cikin ruwa, babu zato babu tsammani sai jinta ta yi ta faɗa camɓal cikin ruwan. Ihu su Lauriya suka fara yi yayin da Amadi ke guntsa dariyarsa. Can kuma ya tsayar da jirgin haɗi da ce ma wani namiji, ka ida fitar da ku, ni zan shiga na ciro ta. Ba tare da wani jinkiri ba ya faɗa tsundum. Ko da suka isa gaɓar ruwa, duk cirko-cirko suka yi suna kuka, ganin har yanzu babu labarin Amadi balle Fatima. Tsawon lokaci kafin suka tsinkayi Amadi a saɓe da Fatima a hannu kamar wata jaririya. A ƙasa ya kwantar da ita, dogon gashinta wanda ya warware ya baje a ƙasa, yayin da kayan fulaninta suka jiƙe sharkaf. Lauriya ta danna cikin Fatima, ruwa ya fara ɓulɓulowa daga hancinta. Nan dai aka mata duk taimakon da ya kamata. Sai ta fara tari sosai, tana lumsar da ido kamar wacce ta yi maye. Gabanin ta fara kallon mutanen gun da suka taru suna yi mata sannu. To fa, masu sauraro, ina fata kuna biye da ni kuma kuna sauraron wannan cakwakiya da take faruwa.
To ku biyo ni mu sake zuwa mu haɗu da ku cikin episode 4. Sunana Asiya Baba, kuma ina fatan za ku ci gaba da danna mana subscribe, ku yi comment, ku danna like, kuma ku mana share a group group ɗinku. Ina muku fatan alkhairi, mu zama lafiya.